أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A muna gode ma Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid a nan cikin garin Kaduna a wannan rana ta Juma'a ko 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1432. Kuma ba tare da tsawaitawa ba, kowannenmu ya riga ya san babban dalilin haɗuwanmu a wannan wuri, wanda ba sai mun tsawaita gabatarwa a kai ba. Kamar yadda dai kuka sani, babban malaminmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana tare da mu a wannan karo zuwansa na biyar tun daga lokacin da ya ɗauka mana alkawari. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ba za mu tsawaita gabatarwa ba. Abin da za mu yi kawai kai tsaye, za mu ba malam dama ya shiga cikin karatu, saboda kar mu wasu maganganu ma shiga cikin haƙƙin karatu ɗin. Idan insha Allahu malam ya kammala karatu, za mu ɗauki minti 15 zuwa 20 domin tambayoyi. Gwargwadon inda lokacin ya tsaya za mu takaita a nan, saboda akwai wanda suka zo daga nesa, kuma kun sa akwai doka a garin, to ba mu so ya zama sanadiyan cima wani mutum, ko da mutum ɗaya ne, mutunci daga cikin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kamar yadda aka ji muna ranar Juma'a ne, 14 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1432, wanda ya zo 15 ga watan 7 2011. Kamar yadda aka ji daga mai sanarwa, taken faɗakarwarmu ta wannan dare shine mahimmancin sana'a da dogaro da kai a musulunci. Ya za a yi ka dogara da kanka, ka zama kana da wata ingantacciyar sana'a wacce za ka dinga samun abin da za ka ci, da abin da za ka sha, da abin da za ka yi sutura, da abin da za ka sai littafi, da abin da za ka taimaka wa iyayenka da ‘yan uwanka, har ka zamo ka samu ‘yancin kanka. Kamar yadda Laraba suke cewa, man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Wanda bai mallaki abin da zai ci ba, to ba shi da manufa, sai da aka yi da shi. Idan ba kai kake ba kanka abinci ba, to manufarka da rayuwarka tana hannun mai baka abinci. Kuma idan mutum baya samun, bai da sana'a, zai iya zama kafiri. Idan mutum bai da sana'a, zai iya zama dan bid'a. Idan mutum bai da sana'a, zai iya zama fasiki. Rashin sana'a ko talauci ko tsiya ko fatara takan rugurguza ɗan adam ya lalace gaba ɗaya. Shi yasa musulunci bai yarda da zaman banza ba, bai yarda da kashe wando ba, bai yarda da zaman inuwa biyu ko zaman tebur biyu ko zaman benci biyu ba. In inuwar gabas ta ƙare a koma ta yamma, ta yamma ta ƙare a koma ta gabas. Musulunci bai yarda da miƙa ka karɓa ba, sai dai miƙa ka bayar. Musulunci ya ƙasƙanta duk mutumin da ke miƙa hannu ya ce a bashi.
A musulunci kaskantacce ne. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Manzo Allah ya ce hannun da ke cewa ungo ya fi mutunci, ya fi daraja, ya fi kima da hannun da ke tarewa. Sai ke cewa domin ita ta sama ita ke bayarwa, ta ƙasa kuma take cafewa. To mai cafewa ba shi da wata kima. Sannan rashin sana'a yana kashe mutum zuciya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a bashi annabta sana'a ya fara yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sana'a iri biyu, yayi sana'ar kiwo, yayi sana'ar kasuwanci. Yana gaya wani sahabi yake cewa babu wani annabi daga annabawan Allah face in ka bincika rayuwarsa za ga yana da sana'a. Kai wani ma daga cikin annabawa sadakin aurensa ma kiwo yayi wa baban yarinyar na shekara 10. Shine aka ba shi aure a matsayin sadaki na shekara 10. Saboda kan kana son aure ka zo masallacin Ahlus Sunna kai mana kiwo na shekara 10, ko mu baka kitabut tauhid, mu baka sahihul Bukhari da Muslim, sai a baka aure. Kun ji Annabi Musa. Annabi Musa ya shigo gari ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah duk abin da ka saukar min yau ina da buƙatar sa. Ni ba dan gari ba ne, ba ni da sana'a, ban san kowa ba, ba ni da abinci, ba ni da komai. Allah duk abin da ka bani ina buƙata. Sai Allah ta'ala ya ce sai ga wasu ƴan mata guda biyu sun zo, ana ta kokawa ɗiban ruwa, su sun koma gefe. Sai ce ma khatubkuma, me yake damun ku? Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a. Mu ba ma shiga mai kokawa da maza wajen ɗiban ruwa, sai kowa ya gama shayarwa ya tafi, sannan mu mu zo mu shayar da dabbobinmu. Sai Annabi Musa ya kutsa, ya je ya ɗebo ruwan, ya ba dabbobinsu suka sha suka koma gida. Sai babansu ya tambaye su, yaya na ga kun dawo da wuri? Domin ka'ida sai kowa ya watse sannan suke zuwa daga baya. Sai suka ce ai wani bako ne, kaji kaji abin da ya mana. Sai ce ma ɗaya, je kiki kirawo shi. Faja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tazo tace baba yana kiranka zai maka sakayya akan abin da ka shayar da mu. Yana zuwa ya bashi labari, sai ce na dauta min alqawmi zalimin, ai ka tsere daga azzalumai. Qalat ihdahuma ya abatista ajirhu. Sai ɗaya tace baba a ɗauke shi aiki mana. Tace inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin. Mafi alherin wanda ake ba aikin kodago ko aikin kwangila ko aikin sana'a ko a bashi shine ya zama mai ƙarfi mai aminci. Yana da ƙarfin yin aikin, sannan yana da aminci, yana da amana. Sai ce inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashukka alayka satajiduni insha Allahu min as-sabirin min as-salihin. Ice ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata guda biyun nan, kai zaka zaɓa, amma kuma sadakin sai ka yi mun kiwo na shekara 8. Idan ka cika shekara 10 daga gare ka ne, ba na nufin matsa maka. Wato da zai matsa masa sai kai sa 20 ko 30. Kuma ya ce insha Allah za ka same ni siriki na gari. Kun ga amfanin mai kenan? Amfanin sana'a. Sana'a annabi yayi, ya ci da kansa, ya kuma samu hanyar samun aure da ita. Haka muka ɗauko annabi Dauda. Me Allah ta'ala ya ce game da wannan? Animal sabighati wa qaddir fi sard. Su suke yin makeri ne annabi Dauda, sana'a kira yake yi. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Mun sa wato abin nan ƙarfe kamar cingan yake a hannunsa. Ya cokali, ya fatanya, ya matse fata, ya galma, ya dukkan abin da ake buƙata, ya allura, ya reza, ya basilla, ya komai a bashi. Wa kana la ya akulu illa min amal yadihi. Baya cin abinci sai wanda ya da hannunsa aka bashi kuɗin. Annabi ne mai wa'azi kuma makeri ne wanda yake da wajen kira. In ka zo annabta ka same shi ma wa'azi, in ka zo sana'a kuma ka same shi ya zo ya maka. Annabi Nuhu kafinta ne, shi ne ya zo yana yin jirgi, har mutanen suna masa izgili, suna cewa ashe annabta ta ƙi ka koma kuma kafinta, ai kafinta ma fi dacewa da kai. Yace in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In za ku mana ba'a, ku mana izgili saboda mun koma sana'a kiran jirgin ruwa, Mu ma da sannu za mu mai muku da sakamakon ba'ad da kuke mana. Kun ga annabin Allah ne, wancan makeri, wancan kafinta. Shi yasa annabi Adam da Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa innaka la tazma'u fiha wa la tadha. Sai malamai suka ce kenan a nan an faɗi muhimman abubuwa da suka shafi ɗan adam guda huɗu. Inna laka alla tazma'u fiha wa la tadha, kai a cikin aljanna baka jin kishirwa ko baka shiga rana. Sannan kuma kai a cikin aljanna la taju'a fiha wa la tadha, baka jin yunwa ko baka shiga rana, sannan baka jin kishirwa, baka tsiraici. Idan yunwa ta haɗu da tsiraici, tsiraici mai maganin sa? Sa sutura. Kishirwa mai maganin ta? Shan ruwa. Rana mai maganin ta? Gida. Kun ga kenan an yi maganan gida, an yi maganan sutura, an yi maganan abinci, an yi maganan abin sha. To shine Allah yake cewa kada ku fita daga aljanna fatashqa. Malaman tafsir suka ce fatashqa shine ka je ka kama sana'ar noma. Maimakon da Allah yana baka abincin nan arha, sai dai ka ɗiba ka ci yadda kake so, amma ka koma duniya kai za ka yi wahalar shukawa, kai wahalar girbewa, kai wahalar yankewa, kai wahalar cashewa, kai wahalar sussukewa, kai wahalar surfewa, kai wahalar dakawa, kai wahalar tukawa, kai wahalar malmalewa, kuma kai wahalar haɗa miya. Duk lomar da ka gani a gabanka mutane ne suka yi wata 6 akalla suna aiki kafin ya zama loma. Akalla wata 6, tun daga masu da taki, tun daga masu ban ruwa, tun daga masu kaftu, tun daga masu kaza, wata akalla 6 aka ɗauka ana wahala da wannan kafin ya zama malmala. Kun ga ashe kenan muhimmanci sana'a, tunda Allah ya fara da annabawa, wato muhimminta yana da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sana'a kiwo, sannan yayi kasuwanci. Kafin ma a bashi annabta, amintaccen ɗan kasuwa ne. Nana Khadija ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutum ne mai amana. To ba a gane amanan mutum ko sai an haɗa shi da kuɗi. Dan Sayyidina Umar ya taɓa ce wani neman mutum mai amana, sai zai samu wani kullum yana sahun gaba, ya kai wa Sayyidina Umar shi. Yace da me ka auna yana da amana? Yace sallah yake jam'i kamsu salawati. Yace ai ba amana kenan ba, wannan ibada kenan. Ita amana sai ka bashi kuɗi ko rabu lafiya sannan ya zama mai amana. Duk mutumin da kuɗi bai shiga hannunsa ba a gane amanarsa, sai an danka kuɗi, kuɗin sun fito lafiya, to sannan ake ba da shaida yana da amana. Don manzo Allah sai ya ce li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da irin fitinarta, ni fitina al'umma ta shine kuɗi. Inda kuɗi zai ratsa to za a rashin mutunci. To wannan shine a ta ɗauko dukiyarta ta bashi, kuma ta ɗauko yaronta ta ce ka zura masa ido ka ga yadda zai da kuɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwararren ɗan kasuwa ne. Kafin ya tafi sai kayan da ake buƙata, ya ce maimakon mu ɗauki kuɗi mu tafi ƙasar Busra, mu tafi yankin Busra a ƙasar Sham, mu je mu yo siyayya, ƙara mu sai abin da suke buƙata daga nan mu kai musu, kaga mun ci riba a tafiya, sannan mu siyo na can mu kawo nan mu siyar, mun ci riba a dawowa. Kamar yanzu masu zuwa ƙasar China, masu zuwa Dubai, kamata ya ku tambayi China me suke buƙata a Najeriya. Muna da zogale, muna da rogo, muna da tafasa, muna da kaza wanda suke buƙata, sai kai buhu buhunsa ka tafi da shi ka kai musu, ka siyar ka ci riba, kuma ka siyo nasu ka ci riba. Ba ni gishiri kenan ba ka manda. Ƙwarewa kenan a kasuwanci. Amma ka ɗauki kuɗi ka shiga da shi ƙasar, mu ba mu ƙaru da su da komai ba, su suke ƙaruwa da mu kenan. Mu mun zama cikin duwal mustahalika, wato mu yanci ma zaune ne, sai dai a ƙera mana mu ci, mu siya mu ci kawai. Saboda haka aka yi kasuwanci aka samu maƙudiyar riba. Nana Khadija ta yi mamakin wannan riba da irin amanar da aka riƙe. Ta gwada 'yan kasuwa da yawa, ta ga maciya amana ne. Da ta gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ga amana. Wannan amana ita ce ta zame masa jarin da ya sa Nana Khadija ta ce lalle sai ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Musa jarin amana da ƙarfi ne ya sa ita kanta wannan yarinya take cewa babanta ka ɗauke shi aiki, ka ɗauke shi ƙodago, saboda yana da ƙarfin aiki, yana da amana. Malamai suka ce to ta ƙaƙa daga haɗuwarsu a rana ɗaya har ta gano ƙarfinsa, ta gano amanarsa. Aka ce ƙarfinsa shine wannan rijiya, mutane da yawa ne suke taruwa su kutsa su ɗebo ruwa, shi kaɗai ya shiga ya kutso, kaga yana da ƙarfi kenan. Inda ta gane amanarsa, Suka ce da aka zo za su tafi gida, sai ya ce mata, to kina gabana ina binki a baya, kada iska ta ɗaga jikinki in ga wani ɓangaren jikinki, dawo baya sai ki dinga mun kwatance, ni kuma ina gaba. Sai da haka shi ya shiga gaba, ita tana baya, sai ta dinga nuna maka ikwana dama, ikwana hagu, miƙe, ikwana tsaya a nan, nan ne gidanmu. Ma'ana shi da bai san garin ba shine a gaba, ita kuma tana bin sa a baya. Ta ce to wannan amana ce, ya nuna shi mai amana ne. Kun ga a nan ma na Khadija amana ita ce jarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita, wanda na Khadija ta sha'awar ta aure shi saboda a lokacin ba masu amana. Sannan za mu ga Qurayshawa, babban ni'imar da Allah ya musu kafin zuwan musulunci, ni'imar siye da siyarwa. Har ya tuna musu wannan a cikin Alqur'ani. In ka karanta suratu Quraysh, Allah ya ce li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Ilafihim, Allah ya ce saboda sabawar Qurayshawa, da me suka saba? Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, suna yin tafiya lokacin hunturu da kuma lokacin bazara. Suna zuwa ƙasar Yaman su siyo su siyar, suna zuwa ƙasar Sham su siyo su siyar. Da haka babbar sana'ar su shine kasuwanci, siye da siyarwa. To sai Allah yake tuna musu, tunda Allah ya ba ku dama kuna kasuwanci kuna sana'a, falyabudu rabb hadzal bait, to ku bautawa, su bautawa Allah wanda ya halicci wannan daki, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya azurta su da abinci, ya kore musu yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Kun ga tsoro rashin aminci, yunwa talauci. To in ba security ba abinci akwai matsala. Shi yasa ya ce amanahum min khawfin, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wannan sana'a ce da ta shahara. Lokacin da aka zo za a gina Ka'aba, an yi wani ƙobara sai ta ƙone wani shashi na Ka'aba. A cikin tarihin da na ba mu a baya na ce Ka'aba an gina ta sau 10. To daga ciki akwai ginin da Qurayshawa suka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 36 zuwa da 7. Da aka yi gobara sai Ka'aba ta ƙone, sai Qurayshawa suka haɗu da niyyar za a rushe ta a sake gini. Kwamitin da aka ɗora musu nauyin kula da sake ginin Ka'aba sai suka yi sanarwa cewa to da Allah, tun da Ka'aba ɗakin Allah ne, duk wanda zai kawo taimako ya kawo kuɗin da ya tabbatar na halal ne, banda kuɗin riba, banda na giya, banda na ƙwace, banda na sata, banda na algus, banda na ha'inci, a kawo tsaftataccen kuɗi. Da aka tashi tara kuɗin sai kuɗin ba su isa ba, tunda an ce na halal sai zama halal ɗin lokacin ba ta da yawa. Sai aka tara kuɗin da bai isa a gina Ka'aba gaba ɗaya ba, shi ne suka gina rabi suka bar rabi. Har yau ka kula ga Ka'aba ba gaba ɗayanta aka gine ba, wannan ragowar ma cikin Ka'aba ne. Wannan ragowar ginin da kaga yayi shati haka shi ma cikin Ka'aba ne nan. Duk wanda ya sallah a nan daidai yake da an buɗe masa ƙofa ya shiga Ka'aba yayi sallah. Shi yasa lokacin da aka yi fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana na Aisha, in banda mutanen ki sababbin shiga musulunci ne, da na sa an rushe Ka'aba an gina ta akan asasin Annabi Ibrahim, saboda sun dan rage asasin Annabi Ibrahim din. Lokacin Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, wanda ake ce masa sahabi dan sahabiya, dan sahabi, jikan sahabiya, jikan sahabi, tattaɓa kunnan sahabi, tattaɓa kunnan sahabiya, ɗin sahabi, ɗin sahabiya. Lokacin da ya zama khalifa a wannan yankin, ya sa an rushe Ka'abar aka canza mata wannan ginin, wannan ragowa aka shigar da shi cikin ginin gaba ɗaya. Daga baya bayan an kashe shi, Hajjaj bin Yusuf ya sa aka sake rushe Ka'abar, aka sake rage ta, aka fito da wannan rabin a waje, aka kuma bar wancan na cikin. To almuhim yadda suka yi amfani da cewa su amfani da kuɗin halal wanda aka same shi da jibin goshi, aka same shi ta kyakkyawan hanya, to da shi za a taimaki addinin Allah, da shi za a gina Ka'aba. Kun ga wannan ya nuna kasuwanci da sana'a wato wani ginshiki ne tun kafin zuwan addinin musulunci. Da haka da musulunci ya zo, in kun kula waɗanda suka fara shiga addinin musulunci kaf 'yan kasuwa ne. Wacce farkon shiga musulunci a cikin mata na Khadija, 'yar kasuwa ce. Farkon shiga musulunci a cikin maza Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne. Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Usman, duka waɗannan manyan 'yan kasuwa ne. Cikin mutane 10 da aka musu bishara za su shiga aljanna, 6 daga cikinsu da 'yan kasuwa ne. Saboda musulunci yana buƙatar ƙarfi biyu, ƙarfin kuɗi da ƙarfin karatu. Ƙarfin kuɗi Da ƙarfin karatu. Domin akwai inda ake buƙatar aya, akwai inda ake buƙatar naira. Saboda haka sai a ce alaran ma tsaya, Alhaji fito da naira, nan aikin naira ne, can kuma a ce aikin nassi ne. Saboda haka in babu nassi abun ba zai yi ba. To sai ya zama Abubakar Siddiq da Nana Khadija su suka tare mana maganar naira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tare maganar ilimi. Saboda haka duk abin da ya taso ana wa wancan bawan azaba, an ce sai an siya an biya, sai Abubakar ya biya. An ce ana bukatan kuɗi, Khadija ta ce ga ma kuɗin na danka a hannunka gaba ɗaya, duk aikin da ya taso ba sai ka shawarce ni ba. Shi yasa ai ba ai kamar Khadija ba a musulunci. Sai da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce yana gaishe ta, kuma yana mata a gaya mata Allah yana gaya mata ya sa an kera mata gida a cikin aljanna can GRA. San ko aljanna akwai GRA, kaka ɗauka cewa wai ko ina ma haka za a zauna, haka ga aljanna muna. Sai da aka na Khadija ta samu wannan kudinta. Manzon Allah ya faɗa wa duniya yake cewa babu wani dukiya da ta amfane ni irin dukiya Abubakar. Kuma ya ce Nana Khadija ta yi aimani da ni lokacin da kowa ya ƙi yarda da ni, ta bani dukiyarta in yaɗa addini lokacin da kowa imin rowa. Da aka ya ce Allah bai musanya masa wata mace ba kamar Nana Khadija. Kun ga ashe amfanin musulunci yana da 'yan kasuwa, yana da ma'aikata, yana da masu sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi wa sahabbai tarbiya, sai musu tarbiya iri biyu. Me shi aka sa masa sha'awar bayarwa, mara shi aka sa masa sha'awar kamewa. Sahabban da ba su da hali kamammu ne, sahabban da suke da hali ko masu kyauta ne. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya yabi su su biyun gaba ɗaya. Ya yabi sahabban da suke da kuɗi suna ciyarwa, kuma iya bi sahabban da ba su da kuɗi suna kamewa. Ga wannan shine cikar kamala ga talaka ya kame, cikar kamala ga mai kuɗi ya bayar. Ya zama ba roƙonka ne ba ka bani, to yafi mutunci. Saboda in na roƙe ka ka bani, kai ka sha ni na faɗi. In kwa ka bani ban roƙe ka ba, sai kai martaba, ni ma ne martaba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yayi haka ya ce a taimaka min ko a bani, matuƙar bai shiga matsala ɗayan uku ba, duk abin da aka bashi ya ci wuta balbal, kuma sai ya tashi ranar alkiyama fuskarsa ba nama. Matsalolin shine mutumin da wani bala'i ya faɗa masa, ko gobara, ko asarar ruwa, ko sata, ko fashi, aka ƙwace dukiyarsa, bai da komai, wannan yana iya neman taimako ko jama'a su nema masa. Na biyu, mutumin da talauci ya same shi da karaya arziki, ya zama sai a kwana uku ba ɗora tukunya a gidansa ba, to wanda ya cancanci a taimaka masa. Ba wai a taimaka masa ya cinye ba, a taimaka masa ya tada jarinsa. Domin kullum za ka yi kyauta ka ba wanda zai juya, ba wanda zai kashe ba. Malamai sun ce wanda ya koya maka kamun kifi ya fi wanda ya baka kifi. Domin wanda ya baka kifi kashe ma zuciya yi, wanda ya koya maka kamun kifi kuma raya ka yi, so da za ka je ka kamo da kanka. Amma duk mutumin da zai ɗauka ya baka ka kashe, ya baka ka kashe, sai ka ɗauka ashe ma kuɗi kamu ake a kashe, kullum sai kai ta jira a baka. To amma aka ce zo a koya maka yadda ake samun kuɗi, to sai kaga an tashe ka, kai ma ka zama mai rai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ya ɗauki wato gatarinsa irataya a nan, irataya igiyarsa a nan, ya shiga daji ya je ya yo itace, ya zo ya siyar, ya samu abin da zai ci ya sha, ya fi masa mutunci a ce ya ɗaga hannu yana roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. Ya ce to na uku kuma da zai sa ka yi roƙo, mutumin da ya raba rigima, ka zo ka tarar da wane da wane ana rigima akan kuɗi, sai ka raba ka ce ƙyale shi zan biya ka, sai ka rasa abin da za ka biya. Idan baka samu kuɗin ka biya ba, rigimar za ta dawo ɗanya. To musulunci ya yadda ka nemi taimako domin ka kashe waccan wutar da ka ɗauko ta kuɗi. Sai manzo Allah ya ce wannan sahabi, duk wanda kaga yayi roƙo ba tare da ya shiga ɗaya daga cikin ukun nan ba, ko da an bashi wuta balbal ya ci. Wani sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ɗauki alƙawari? Yace ni. Yace alƙawarin shine ba za ka roƙi kowa ba har ka mutu, har ka mutu ba za ka roƙi kowa ba. Da kowa ya ce ni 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 ni, sai kowa sauke hannunsa. Shi sahabin ya ce ni sai na ba hannuna a sama na ce ni gani. Suka ce tun daga ranar in yana kan doki tsabgasa ta kumbuce ta faɗo ƙasa, baya ce wani miƙo min, saboda kai ya karya wannan dokar, sai ya Ɗaura dokin ya sako ya ɗauka da kansa. Ya hasabuhumul jahilu aganiya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce mutane wanda ba su sani ba suna ɗaukan su mawadata saboda kamewa da mutunci, suna da mutunci, suna da kamewa. Bulali yadda ake dukan duniya da ita yanzu ta tattalin arziki ce. Duk mutumin da bai ginu akan tattalin arzikinsa na ɗaya ba, kai kaɗai yanzu a ce ka iya riƙe kanka, kana iya ba kanka abinci sau uku, kana iya ba kanka ruwan sha ba tare ma da wani ba, kai ka riƙe kanka, wannan babban nasara ce ga rayuwar mutum. Amma in ya zama muna da mutum miliyan 1, amma 100,000 suke da sana'a, masu 100,000 nan su suke riƙe 900 can, to tattalin arzikin al'umma lalacewa zai dinga yi. Domin yanci ma zaune, marasa sana'a, marasa aikin yi sun yawa a cikin al'umma, sai ka ga ba wani amfani, kullum al'umma tana cikin bala'i, tana cikin wahala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar sahabbansa haka ba, ya zaburar da su, ya karantar da su, ya ilmantar da su, ya ce su tashi su tafi su sana'a, su tashi su kasuwanci. Kowace sana'a cikin sana'o'in nan, in ka duba cikin Sahihul Bukhari akwai Kitabul Buyu, in ka duba cikin Sahihu Muslim akwai Kitabul Buyu, in ka duba Sunan na Abi Dauda akwai Kitabul Buyu, in ka duba cikin Sunan na At-Tirmidhi akwai Kitabul Buyu, in ka duba Sunan na Imam An-Nasa'i akwai Kitabul Buyu, in ka duba Sunan na Ibn Majah akwai Kitabul Buyu. Dukkan littattafai na fiqhu ne, na hadisi ne, sai ka ga babun kasuwanci. In ka duba babun fiqhu, babun biyu. In ka duba cikin Muwadda, babul buyu. In ka duba cikin Bulugul Maram, babul buyu. Sai ka ga babun kasuwanci, ka'idodinsa, sharuɗansa, mai siye da mai siyarwa da yanayin sana'a. Kuma kullum waɗannan sana'o'i su suka taimaka musulmi suka samu ƙarfi lokacin da aka yi hijira zuwa Madina. Abdurrahman bin Auf rikakken ɗan kasuwa ne, sai hijira ya ban Makka ya koma Madina. Sai manzo Allah ya haɗa su abota da wani ɗan kasuwa irinsa, ana kiransa Sa'ad bin Rabi'il Ansari. Da ya kai shi gida ya ce, ya kai ɗan uwana, ga musulunci ya haɗa mu a ƴan uwantaka ta musulunci, na san baka da gida yanzu, zan raba gidana in baka rabi. Na san baka da aure, zan saki matata ɗaya cikin matana biyu ta yi idda ka aura. Kun ga gaci ma zaune ya samu ko? In mu ne muka ji wani gari ana raba gida ana ba da rabi, muka ji cewa ga wani gari ana sakin mace ɗaya ka aura, duk hijira za mu koma can. So da mutanen mu sun saba da banza, gani yake banza ce ta faɗi kawai, bari in je in ci banza. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, Allah ya maka albarka cikin matanka, ya maka albarka cikin gidanka, ba na buƙatar komai, ka kai ni kasuwa in nemi na kaina. Suka je kasuwa, Allah ya buɗe Abdurrahman, ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu kuɗi har ya aure. Auren ma ba wanda aka sanarwa, sai da manzo Allah haɗu da shi ya ga yayi ruwan angwaye, ya ce Abdurrahman aure kai? Yace aure ne. Yace kayi walima? Yace ban yi ba. Yace aulim walau bishatin. Kun ga zo mai kuɗi kenan, tunda walau bishatin littaqalil, ko akuya yanka, ma'ana inda hali kenan a yanka raƙumi ko sa ko abin da yake gaba da haka. To kun ga wato sana'a kenan, mahimmanci da dogaro da kai. Wasu sana'a ban ruwa suke, wasu sana'a kiwo suke, cikin sahabbai wasu sana'a fiɗa suke yi, wasu sai da nama suke, wasu tsire suke yi, wasu gurasa suke yi, wasu turi suke. Sayyidina Ali lokacin da ya auri Nana Fatima, akwai raƙumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, sai ya kama dako da raƙumin, sai je ɗauko baba ya zo ya siya wa wani Bayahude da yake yin sana'ar rini. Da wannan kuɗin baba ɗin ya tara kuɗin da ya walimar aurensa da Nana Fatima, kamar yadda ya ce a cikin Sahihul Bukhari. Kun ga sahabbai kenan masu dogaro da kai ne, ba su bari zuciyarsu ta mutu ba, ba su dogara wani sai ya ɗauka ya ba su ba, domin duk wanda yake baka to shine mai gidanka, sai abin da yake so zaka yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa waɗannan. Kuma musulunci ya fito da hanyoyi na kuɗi da hanyoyi na sana'o'i. Daga cikin waɗannan hanyoyi da musulunci ya fito da su kashi biyu ne. Akwai almulkiya almuzdawija ko almulkiya aljama'iyya, abin da jama'a gaba ɗaya suka mallaka, wato arzikin ƙasa, arzikin hukuma, arzikin al'umma, wanda za a wato amfani da shi wajen shimfiɗa wa mutane abubuwa guda biyar waɗanda su ne ginshiƙi na rayuwa. A samar da aminci a rayukan jama'a, samar da zaman lafiya da tsaro kenan a cikin al'umma, al'amnul am, wato samun zaman lafiya. Sannan na biyu, samun wadataccen gurin kwana. Sayyidina Umar Shi ya ƙirƙiri birnin Kufa da birnin Basara, da dajin Allah ne kawai. Yace akwai buƙatar a yi gidaje, a yi lunguna, a yi kwatoci, a yi babban titi, a raba mutane filaye. Yace amma ko a bashi fili ɗaya, ko a bashi fili ɗaya. Gwamnati in za ta yi rabo, yanzu da za a ce filayen da gwamnati take yanka sababbi take rabawa, marasa shi ake bawa, da wasu ba za su yi haya ba. Amma sai ka ga mai 100 ba ɗaya sai a bashi ɗaya a cike ma 100, sai a ba mai 100 ba ɗaya a cike ma ɗaya. Sai da na Umar ya ce duk wanda yake da gida ka a bashi sabon fili, a bawa talakawa su ma su mallaki gidaje. Sannan na uku, samar da abinci, a ƙarfafa mutane su je su yi sana'a wacce ta shafi noma domin a samu abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gonar wata mata sunanta Ummu Mubashir, kamar da zuwa cikin Sahihu Muslim, ya tarar matan nan ta shuka kayan lambu iri-iri. Manzon Allah ya tsinka ya ci, yake ce mata duk mutumin da yake shuka ko yake noma, duk abin da mutane suka ci da dabbobi sai Allah ya bashi lada ranar alkiyama. Ko ƙware ko tururuwa ce ta shiga ta ɗauki hatsi a gonarka, sai Allah ya baka wannan ladan. Shi yasa wani yake ce mu, ya ce malam ba ina noma dan riba ba, dan mutanen da za su ci, dabbobi su ci, ƙwari su ci, wani ma ya ratsa gona ya karyi masara ya tafi da ya tafi an bashi, wataƙila ta nan sai a samu lada. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka biwajhin talqin. Kada ka wulaƙanta aikin alheri komai kankantansa, ko da ka gamu da dan uwanka ne ka saka masa fuska. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina wannan. To waɗannan, sannan sai abin da ya shafi sutura, samar da sutura, samar da abinci, samar da ruwan sha, samar da gidajen kwana ga jama'a, da kuma samar da tsaro. Waɗannan su ne ginshiƙin rayuwa na al'umma. To a ƙarƙashin waɗannan akwai abubuwan da jama'a suka mallaka, sun haɗa da al'auqaful khairiyya, waƙafi yanzu da ba a yi. Yanzu kamar wannan giggime ma masallaci, wannan ƙaton masallaci ƙayatacce da kuka yi masa kwalliya, ya kamata a ce kuma yana da waƙafi. Waƙafin shi zai riƙe domin masallaci ana yin sa ne har abada. Ko masallaci ba zai riƙu ba da taimako, da neman taimako. Sai wani ya zuciya an haɗa kuɗi, sai a yi ƙaton gida ko a yi kantuna kamar 20 a gefen titi, a ce waɗannan kantuna waƙafun ne lihazal masjid. In an karɓo kuɗin hayarsu a dinga kula da masallacin nan, don masallaci kamar abu ne mai rai, kullum yana buƙata a wanke shi. Haka manzo Allah ya ce an tutayyaba wa tunazzafa. Amma Rasulullahi bi bina'il masajid fi dur wa an tutayyaba wa tunazzafa. Tatayyub da tanazzuf aiki ne na kullum. A ɗauki kilina da zai dinga share shi awa 24. Ai kun ga duk kun je Maka, kun ga Madina, kun ga yadda ake masallatai. Duk awa ɗaya sai an tashi jama'a an share gurin. Saboda ba a so a ga ƙazanta ko misƙalar zarratin. Kuma so ake masallaci da ka shigo ka ji kanshi ta sama ta ƙasa. Haka manzo Allah ya ce duk masallaci a dinga share shi, a dinga sa masa turare. Sannan a ɗauki mai gadi ga ban ɗakai, wajen wanke ban ɗakai da sa Izal da sa da kaza da kaza da aje toilet paper da kaza da samar da ruwa da ƙwayaye in sun mutu ko fankoki sun lalace da gyara inji da siyan mai da biyan ladan da biyan liman, a sa musu albashi mai kauri don kai dinga rafkanuwa. To, kun ga wannan duka sai da auqaful khairiyya, sai ana da waƙafi na khairiyya. Sannan alma'adin, abubuwan da ake tonowa a ƙasa, waɗannan duka su ma mulki ne am. Dan kana da fili sai aka ga fetur a ciki, to ba naka ba ne, yafi ƙarfin ka kai kaɗai. Dole na al'umman da suke yankin ne gaba ɗaya, na al'umman ne. Ba za a raba a ce ai tunda a gonarka ne ko a gidanka ko a filinka naka ne kai kaɗai, a'a, dukiya ce wannan ta al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka za a sarrafa ta cikin masalih amma, abin da ya shafa al'umma ne yau da kullum. Sannan zakka, zakka abu 10 ake wa zakka wanda ya tabbata a nassi. Duk wanda ba su zo a nassi ba ana kiyasta su da waɗannan abubuwan guda 10. Goman nan 4 dabbobi ne, 4 ɗan itace ne, 2 ƙarafa ne. Sun ka haɗa su su ne 10. 4 ‘ya'yan itace su ne inibi da dabino da sha'ir da kuma alkama. Waɗannan su suka zo a nassi. To sai aka ga duk abincin da ya kama da alkama to ya shiga ƙarƙashinta. Su gero, su dawa, su masara, su shinkafa, su acca, su iburo, duka aikin da waccan take su ma suna yi. Saboda haka an samu wannan. Sannan ɗan itace 2 Daga cikin waɗancan shine dabino da kuma inibi. Dabino da inibi ɗan itace ne, amma sha'ir da alkama kuma tsiro ne. Tunda waɗannan 'yan itace ne, me yasa aka ce a musu zakka? Suna bushewa kuma ana aje sa amfani da su yau da gobe. Shi inibi in ya bushe ya zama busasshe, sai a daka shi kamar yadda muke wa soɓo rodo. Tunda Laraba yankunan su ruwansu yana da zartsi, in suka samu ruwa sai su barbaɗa shi akan ruwan, sai ya zama kamar soɓo drink, sai su dinga sha. Saboda haka aka ce a yi masa zakka. Shi kuma dabino ana iya cin sa ɗanye, ana iya cin sa busasshe, kuma ana iya ajiye shi ya daɗe bai lalace ba. Saboda haka shi ma sai aka ce a yi masa zakka. To sai aka ce duk ɗan itacen da ya kama da abu biyun nan, shi ma za a iya ajiye shi, za a iya cin sa ɗanye, za a iya cin sa busasshe, yana iya karɓar ajiya, ana iya ɗaukan sa a wasu ƙasashe bai lalace ba. To shi ma ya shiga cikin layin waɗannan. Sannan aka zo dabbobi huɗu, aka yi maganan shanu, aka yi maganan raƙuma, aka yi maganan awaki, aka yi maganan tumaki. Kaga jinsi huɗu kenan. Waɗannan kowanne akuya da rago an haɗa su guri guda, da rago da akuya da tinkiya da ɗan akuya, waɗannan hudun masu jinsi biyu, kowanne in ya kai 40 ko aka haɗa su gaba ɗaya suka kai 40 sai a fitar da ɗaya. Wannan ɗayan to na al'umma ne, shi za a sarrafa shi a ga wa ya fi buƙata a bashi akuya je ya dafa shi da iyalansa su ci. Raƙumin ya kai 5 sai a fara ba da tunkiya ɗaya, in ya kai 10 tunkiya biyu, in ya kai 15 uku, in ya kai 20 huɗu, in ya kai 25 sai a dinga ba da irinsa guda ɗaya. Saniya ta kai 30 a ba da ɗaya. Kuɗi in sun kai 400,000 sai a fitar da 10,000. Dan 10,000 so 40 shine 400,000. In sun kai miliyan 1 sai a fitar da 25,000. Sannan sai ƙarafa shine zinare da azurfa. Zinare ana masa zakka, azurfa ana masa zakka. To sai aljizya. Jizya abin da musulunci, in gwamnatin musulunci ce, to waɗanda ake zaune da su kafirai, waɗanda aka ba su amana ake kula da su, suna addinin su ba a taɓa su, an tsare su an kare su, akwai kuɗi da za su dinga biya na rabano wanda za a dinga gudanar da aikin da ake musu. So da haka wannan shine jizya. Sannan sai kharaj. Kharaj dukiya ce da ake karɓa daga ƙasar da aka ci ta da yaƙi na kafirai, amma sai aka ce ku je ku zauna ku ci gaba da noma gonar ta musulmi ce gona, amma ku za ku noma. To abin da kuka samu na wannan zakka sai ku ba da haraji, tunda su ba sa zakka. Da haka abin da suka samu na amfani sai su miƙowa gwamnati wani abu, wannan shi ake kira haraj, wanda daga baya muke kiransa haraji. Sai khumusul ghanaim, waɗanda suka je suka taimaki addinin Allah, wa lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizul qurba wal yatama. Sai al amwal allati la malika laha, irin dukiyar da aka rasa mai su, dukiya ta zo aka rasa tawaye, to sai a sarrafa ta cikin ayyukan alheri. Ko mutum dukiya ta faɗo masa, ya san ba tasa bace, ba ta halal bace, amma ya rasa mai ita, to wannan dukiya ita ma sai a sa ta a cikin subulul khairat, hanyoyin alheri, ai gada, ayi makabarta, ayi asibiti, ayi laburare, ayi gidan marayu, amma banda masallaci. Sai an san mai dukiya kafin ayi masallaci. Dan ko ta wanda ba musulmi wanda daga baya ce wace ku ɗaukar mun dukiya ku gina masallaci, a ce za a biya kai, ce a'a so nake sai an rushe shi tunda da dukiya ta akai. Yasa in aka san dukiya majahuliya ce ba ta shiga nan. Sannan akwai al'ushur. Ushur wani kuɗi ne ake karɓa lokacin da musulunci yake da iyaka. Idan wanda ba musulmi ba ya ce zan shigo yankin musulmi ne kasuwanci na siyar da kaya, sai a rubuta mata takarda a bashi, kamar custom duty, sai a bashi a ce zaka ba da 10% na abin da ka siyar. Wannan 10% shi ake kira ushur ko ushiri, shine ake karɓa, shi ma ake sa shi a baitul mali domin gudanar da rayuwar musulmi ta yau da kullum. To waɗannan duka dukiya ce mallakar gwamnati da al'umma gabaki ɗaya. Sannan akwai kuma dukiya ta ɗaiɗaiku da mutane suke iya mallaka ta waɗannan hanyoyin. Na farko albai'u wa shira, kana iya samun kuɗi ta hanyar siye da siyarwa, musamman in mutum ya sa amana da bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce albay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa, wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mai siye da mai siyarwa duk suna da zaɓi su ce sun fasa. Ni ce na fasa siye, ko kai ka ce ka fasa siyarwa, mutukar bu mu tashi daga inda muke ba. Amma in mun watse, ni na shiga ko ka fita, ko ni na fito ko ka shiga, to ciniki ya tabbata, ba za a rushe shi ba sai da wani dalili. Akwai bai'ul khiyar, kace sai na gwada, ko sai na auna, ko sai na je na ga kyansa, ko sai na ga kalar tayi mun, ko sai na gan shi da rana, Ko sai bayan kwana 2 sannan na tabbatar yayi daidai in biya kuɗin. Shine ciniki tare da sharaɗin sai na gwada, ko sai na auna, ko sai na ga, ko sai na yi shawara. To waɗannan mutuƙar mutum ya yi amana, to duk abin da ya samu a ciki akan ƙa'ida na siye da siyarwa, to komai yawan dukiyar halal ne. Wasu kan ce in riba ta nan ka uwar kuɗi an cire ba, to ƙarya ne, ba wanda ya faɗa haka a musulunci. In na siya abu 1,000, wani ya ce zai siya 100,000, ya yi maka 100,000? Ya ce ya yi. Ya yi ma? Ya ce ya yi. To ban 100,000 na. In ya ban 100,000, wannan riba ce halal malak. Inda haramun za ta shigo in na yi ƙarya, na ce na siyo abin nan 5,000, na ce wallahi kaga 10,000 na siya, dan ɗora min 1,000, wallahi ni ma dai 1,000 zan samu. Sai kai yadda da rantsuwata ta ƙarya da na yi cewa 10,000 na siyo shi alhalin 5,000 na siyo, sai ka bani 11,000. To yanzu a musulunci ina da 5,000 na asalin kuɗi na, ina da 1,000 na riba ta, kuma akwai 5,000 ta ƙarya, wannan ce za ta hana mutum shiga aljanna. Manzo Allah ya kira wani sahabi ya ƙware a kasuwanci, ya ce in gwa dinare kamar 20,000, ya ce je ka siyo min rago na sallah. Sahabin sai ya bar duk unguwa, ya bar gari, ya tafi can ƙauye inda ake samun sa da arha. Ya je ya samu manya-manyan raguna guda biyu, ya ce nawa wannan? Aka ce guda biyun dinare ɗaya. Ya ce to ga dinare ɗayan a bani. Ya kamo su guda biyu ya taho da manzo Allah su. Sai wani ya gamu da shi ya ce kai na siyarwa ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Nawa nawa? Ya ce wannan dinare, wannan dinare. Sai ya ce to ga dinare. Ya karɓi ɗaya sai ya taho gida. Yana zuwa sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga kuɗinka ga ragonka. Manzo Allah ya ce haka haka ga kuɗi na ga ragona. Yace ai guda biyu na siyo maka masu arha, na siyan maka da ɗaya dinare ɗaya, ka samu riba ƙwaya ɗaya. Sai manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka. Sahabbai suka ce wallahi ko ƙasa ya ɗauka ya ce bari in kai Kaduna in siyar, in ya zo sai kun siya ci riba. Tunda annabi ya masa addu'a ya ce Allah ya masa albarka, duk abin da ya taɓa sai zama mai riba. To da haka ɗan kasuwa a farkon kasuwancinsa ba kuɗi zai nema ba, albarka da amana. In aka yadda kai mai amana ne, kai mai gaskiya ne, to ba sai ka ce kuɗi su zo ba, da kansu zaka ga da gudu suke neman ka. Wani yana gaya min a kasuwar Kwari yana da wani aboki, amma sai suka ɗan samu matsala har ta kai ma ba sa alaƙa. Sai wasu suka zo za su sai da kaya daga China, suka ce da Allah suna so ya haɗa su da mutum mai amana. Sai ce wancan mutumin yana da amana, amma ni ba ma alaƙa da shi, amma in dai amana kuke so duk kasuwan nan ba mai amana, ku je ku yi amana da shi. Suka ce to waye ya lamunin sa? Yace ni ba ma mu'amala da shi, amma in kuɗin ku ya wata zan biya. Suka same suka ce za mu yi harka da kai. Yace to waye ba ku labari na? Suka ce wancan mai wancan kantin shi ya ce mana ga duk kasuwan nan a wannan harkar da muke ta wannan kayan ba mai amana kamar ka. Yace ya gaya muku kamar yadda wato Annabi Musa ya yi aiki aka biya shi da sadaki. Kun ga aiki ne, annabi ne je aiki aka biya shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Qurayshawa kiwon awaki suke biyan su alaqa ratit. Kun ga wannan aiki ne, ka makkana kanka ka ba da dama ka je kai aiki a biya ka. Wannan ba laifi ba ne, kare mutunci ne, ɗaukaka daraja ne. Mafi yawa yaranmu da matasa da sauransu suna gudun sana'o'i irin na hannu. Waɗannan sana'o'in kuma da su duniya ta ci gaba. In ka ɗauki ƙasashen G8 wanda ake cewa sun fi kowa arziki a duniya, ba su da mai ai. Me suke da shi? Noma da kiwo da masana'antu. Ƙira kenan. Kaga mu ƙiran mu tana na har yanzu irin ta gargajiya. Maimakon kai makeri ka ɗauki ɗanka cewa je ka karanta harkar ƙira a zamani, ni na iya ta ga al'ada, kai ka karanto ta zamani, ka zo mu faɗaɗa maƙeran mu mu ci gaba da ƙere-ƙere. Sai ga mutum yana ga ai babansa makeri ne ba sai yayi ƙera ba, babansa mahauci ne ba sai yayi fiɗa ba, babansa wanzami ne. Sai ka ga a unguwa ana kallo yara sun isi wanzanci, sai wani ya taso can daga wani guri ya zo ya buɗe wajen aski, kuma ga samari suna taruwa a gurinsa yana aske musu kawunan. Da aka yi waɗannan sana'o'i ga su: kasuwanci, noma, kiwo, jima, ƙira, su, dukanci, ɗinki, rini, wanzanci, saƙa, gini, sassaƙa. Duka sana'o'i ne waɗanda suke da asali. Lokacin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo sai da ya kafa wa kowace unguwa sana'ar da za ta dinga yi. Mu a Kano har yanzu akwai asar ɗin wannan, akwai dukawa, akwai ‘yan alewa, akwai majema, akwai masaƙa, har yanzu unguwannin suna nan, akwai majema, duk unguwanni ne da irin sana'ar da suke yi. Akwai dukawa, har yanzu ka je ana akwai marina, ana rini har yanzu. To.
Irin waɗannan akwai majema har yanzu ka je ana jima, kuma akwai tukwanen jiman har yanzu. Saboda suka ce al'umma ba za ta ginu ba, ba ta da kuɗi, ba ta da tattalin arziki, sai a wulaƙanta ta, a tozarta ta, a ƙasƙanta ta. Saboda haka waɗannan sana'o'i su ne suke ba mutane sana'a. Akwai azzira'a, harkar noma, da har yanzu nomanmu, ranar muke tattaunawa da wani ƙwararre akan harkar noma, ya ce ka san abin da ke faruwa, malam, a noman Najeriya? Ce kaso 85 na manoma ba sa iya noma abin da za su ci kafin shekara ta kewayo. Sau da noma har yanzu irin na da ne, ja da ƙarfinka ne ƙato, ja da ƙarfinka ne ƙato, ba fasaha, ba dabara. Sau da haka gonakin kullum mutuwa suke yi. Mutum ya mutu yana da katuwar gona, ya ba 'ya'ya 10, an maimakon su haɗa su noma gona su goman nan, sa noma gona, sai a raba gado a ba kowa guntu guntu, sai kowa zo ya kasa yin wani abu. Kullum ba a faɗaɗa daji. Isra'ila ita ce ta samu arewacin Najeriya, wallahi sai ta riƙe duniya da abinci. Ɗan ƙanƙanin fili. A yanzu sun fara shigowa Najeriya cewa a ba su dama su yi noma, a ba su dama, tun da mu mun zama kasalallu, mu ba su gonakin mu mu zauna su dinga noma muna siya. Su ga munan da dam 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 dam, sai dai ruwan ya taru da damuna ya kafe da rani. In waɗannan ƙasashen ne suka samu nan, noman kifi za a yi da tarwaɗa da kwaɗi, tunda su kwaɗan ma ci suke yi. Ƙadangaren nan wani ya ce kaga wannan da ƙasarmu ne jari ne. Ya zura wani jangola gwada ido ya ce wannan nawaye? Aka ce ba na kowa ba ne. Ya ce in na kama ba laifi? Aka ce suka ruga da gudu, sai da ya kure wa jangola gwada gudu ya kama shi. Ya ce wannan arziki ne, kuna da tattalin arziki irin wannan kuke barin sa. Kaga da yake kaman mayu suke. Ihya'ul mawat, ka shiga dajin Allah ka ce a bani nan zan noma, ko zan kiwo, ko zan yi kayan abinci, ko zan yi kayan lambu, a baka gurin karaya kai sana'a. Yanzu wani yake cewa ya ga wani profesa a Rasha yana sai da fulawa a gefen titi. In ya taso daga lecturersa sai zo ya sai da fulawa. Su na ga ba wani kaskanci ba ne dan in kuma profesa ne ni kuma ina sai da fulawa. Wani ya gani da shushaina yayi digiri na ɗaya, na biyu, yana na uku. Yace da wannan sana'a ta shush, kuma har yanzu bai daina shushainan ba. Yace da na ga bani da gata, bani da wanda zai ɗauki nauyi na in karatu, sai in zo in je makaranta, in zo in sana'a ta, in samu kuɗi, in je in registration. Da haka ne digirin farko, ne digiri na biyu, yanzu ina na uku, kuma ban daina shushainan ba. An ga wani lecturer yana sai da maganin shawara, har yanzu zai shiga aje ce to an gama lecture, to fa akwai maganin shawara. Kuke ɗauka wani abubuwan ci baya. Shi yasa girman kan da ɗalibi yake ga yayi NCE, yayi diploma, yayi digiri, ba zai iya sana'a ba. A ƙasashen Turai, wani ya ce a Ingila sun ga wannan, idan aka yi hutu ɗalibai sai a ce kowa ya je wata sana'a ta ƙasa ya kawo rahoton abin da ya a cikin hutu. Za ka sai ka tare da wani yana share titi, wani yana yanke fulawa a lambu, wa yana so ya ga yaya talakawa suke rayuwa da irin wannan sana'ar, da ya suke ji. Wani ya tafi wajen makaniki. Yara biyu fa muka tura wani makaniki ya koyar da su, da suka je sai kawai sai su yi baccin su a garejin. Ice wani kuma wata arniya ta kaɗanta, shi ɗan da ta kawo ta ce biya za ta yi ma a koya masa. Ice wallahi, ce malam, na zo da safe kafin na zo arnan nan ya share garejin nan, haushinsa nake ji, ce amma wallahi ya share garejin nan, ya kwakwashe kayan nan, ya gyara. Ice in kawo kayana in wanke, saboda shi ya san a ƙarshe in ya iya mun rabu. Su ko ɗan ƴaƴan musulmin sun ki zuwa ma akwai suna ga dan me za su tsaya zama wani makanikai. Wannan shine matsala. As-sina'atu wal ihtiraf, yin sana'a ɗin nan da ake gani, kirkire kirkire ma a cikin sana'an, sai ka ga abu namu ne sai wani ya ƙwace je ya gyara ya da mana da shi. Tuntun nake ga masu surfani da masu kwado da linzami da masu aikin a kan wannan mai sunanta kufta da ake yi, ku zamanantar da abin. Yanzu China ake zuwa a yi, hatta hula irin wannan yanzu na bukar a China ake yin ta. Suka gani suka ce wannan za su je su iya ta, su ma su kawo mana mu siya. Ha an fara yin yanzu zanna bukar yar China, an fara kufta yar China, an fara damanga yar China, an fara kwado da linzami dan China. To tunda ka ki ka ce kai abin nan, su can kamfani za a yi ƴaƴan su samu sana'a, inda suna da jama'a da yawa, su duk abin da za a samu naira 1 naira 2 ba sa kaskanta. Kai kake ganin cewa kana sana'a ka kaskanta kanka, to da haka sai ka zauna ci ma zaune. Al-ihtitab, yin itace, ka je ka yi itace ka siyar, shi ba sana'a ce. To sannan Abin da ya shafi gado, dama shi gado a cikin mutum 1000 da wuya ka samu mutum 100 waɗanda suka yi arziki da dukiyar gado. Na samu wani mashhurin mai kuɗi a Kano, muna hira da shirin nan, nace da Allah cikin mashhuran masu kuɗi wanda ka shina a Kano, zaka iya gaya mun 10, ina wani research ne wanda gadon kuɗi aka ba su suka yi kuɗi. Yayi shiru haka sai da wajen minti 5 ya ce anya za a samu kuwa. Ta kuɗin gado ba su da albarka, saboda ba kai ka tara ba, ba gominka ba ne, kowa ba shi ake ya kashe. Kuma ni na ga wannan, na ga manyan masu kuɗi da suka tara wa ƴaƴansu maƙudan kuɗi, wallahi suna mutuwa kafin shekara ƴaƴan sun fara bara. Shi yasa ake cewa da ka ba mutum kuɗi ƙara ka kashe ma kuɗi ya zama nagari, ka ba shi ilimi da tarbiyya ko ba ko kwabo. Wannan ya faru lokacin Umar dan Abdul Aziz, ya tara ƴaƴansa ya ce ya ku ƴaƴana, hidima nawa al'umma ba sata ne ba, mulki aka sa ni kuma hidima ce mai wahala, na haka ban samu ko kwabo, wallahi ban da ko kwabo a gida, amma na koya muku ilimi, na koya muku tarbiyya, na koya muku hali na gari. In kun riƙe waɗannan Allah zai zama gatan ku. In ku ba na gari ba ne, ban muku kuɗi ma asara ne. Shi kuma ɗan uwansa da ya hau mulki sai ya tara maƙudan kuɗi, kowa ɗauko dinare miliyoyi ya ba ɗansa, ya ce to ya ishe ka wannan, haka mutu ba kai ba talauci, ka iya gudanarwa. Bayan shekara 20 sai da aka ga duk wanda aka ba su kuɗin nan kuɗin ya ƙare, suna yin bara. Ƴaƴan Umar ɗan Abdulaziz da aka ba su ilimi da tarbiyya, kowanne sai da aka gan shi kuma shi yana ɗaukan kuɗi yana bayarwa. So da kuɗi ko ka kashe su ko su kashe ka ko a yi ragas, haka ake ta yi, ba su da wani amfani. Da haka da wannan suka samu ƙarfin zuciya, suka samu ƙarfin imani, musulunci ya haɗu da tattalin arzikinsa. Ba ku ga munafukai ba, ca suka yi la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kada ku ƙara ciyar da manzo Allah da sabansa sai sun watse. Sun gano kenan tattalin arziki yana da muhimmanci, shi yasa suke so su sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama takunkumi da shi da sahabbansa har su raunata su. Kun ga Annabi yake addu'a yana cewa Allahumma ya uzbika minal kufri wal faqri, Allah ka raba ni da kafirci da talauci. Domin talauci dab yake da ya kora ka cikin kafirci. Mutumin kirki fan talauci ya talauci lalacewa yake. Ku duba hadisin mutane uku da suka yi tawassali lokacin da dutse ya rufe su. Akwai wata mata da ta zo ta samu wani dan amminta ne, ta ce taimaka mata, sai ga dama ta samu tunda talauci ya same ta za ta ba da kanta. Sai ce ba zan baki ko kobo ba sai kin yadda an yi zina da ki. Ta ki yadda ta tafi saboda ɗan ragowar imani. Da ta yi talauci ya sake rafkarta, da kanta ta dawo, ta ce ta yadda a bata kuɗin a zinar da ita. To ta shiga talauci, ta shiga fatara, ta shiga bala'i. Lalata tarbiyyar mutane yake talauci da bala'i. Ko ba wanda ke kawo wannan rashin sana'a. Domin kana da mutum 20 ƙarƙashin ka, kai kaɗai kake ci da su, wannan ai rigima ce. Kuma sannan tura ƴaƴanka su je su sana'a, kai kuma kana kwance, matsala ne. Ƙara kai ka fita tsofai tsofai da kai ka je kai sana'a, su kuma su shiga makaranta kana biya musu. Wannan shi zai nuna za ku rayu. Domin idan iyaye suka tura ƴaƴansu ƙanana suna bara, su kuma iyayen suna zaune a gida, to yaran sun kashe zuciyar ƴaƴan, su ma sun mutu. Wata mata aka ga tana gasa masara, nan masara ce ana gasawa, nan waye ana dafawa, nan waye wajen abubuwa huɗu, gashi ana ruwa ta sa lema. Sai nace ki tashi mana ana ruwa, tace ina da 'ya'ya guda biyu, ɗaya yana digiri a law, ɗaya yana digiri a kaza, da wannan sana'an nake ci da su. So nake in suka yi karatun, in suka ga irin wahalar da na musu sai su hutar da ni, in ma kuma ma ban na mutu lokacin su dai na fitar da su daga cikin wannan wahalar. Ba kowa yake wannan tunanin ba, cewa bari in sha wahala dan ɗana ya samu ilimi ya samu tarbiyya, daga kansa wahalar ta yanke, kada ta tabi danginmu tabi zuriyarmu. Wannan shine abin da ya kamata mu sa a gaba. In talaucin ya zama na al'umma da ɗaya, duk yanzu wasa da ake da hankalin mu akan harkar siyasa, ai duk talauci ne, talauci ne. An kaskanta malamanmu, an kaskanta addininmu, an kaskanta al'ummarmu. Har ma wani yana cewa ai wato su ƴan arewa ko su musulmi kamar wato kaji suke, tsaba ake watsa musu sai ka biya buƙata ka kauce. In ka watsa musu tsaba shikenan. Su makwaɗaita ne, ba su da manufa, sai a ba su kuɗi su kuma su ba da abin da za a ɗebi kuɗi. Tunda wanda ya gutsuro ya baka, kamar mutum ne yana son rijiyar mai, sai ɗauki kuɗi ya baka ka bashi rijiyar mai, shi ai masdarin kuɗin ka bashi.
Shi kuma ya ɗauki ɗan gutsuru ya gutsura maka, kafin kwana 5 ka cinye, sai ka dawo ya sake gutsura ma. Shi kuɗin yana hannunsa kullum. To ba ma irin wannan lissafin. Zaka ga a harkar gidanmu wani ya zo ya same ni, ce akrama kallah, bala'i ya faɗa min. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru? Yace ai tsintsiya hannu gare ni. Musa akwai wani ya ce tsintsiya hannu, wai hannun ne yake tsiyayewa, shine wai zai je a daure masa hannu. Nace to me ya faru? Yace to kuɗi ne nake kasuwanci sun kai kaza, haka kawai na ga sun ƙare. Nace a ce kawai suka ƙare ba. Nace ce fanan nawa kake kullum? Yace akalla 3,000. Nace 3,000 sau 354 nawa? Aka dinga lissafi malam, sai ga inda kuɗi suka shiga. Nace wato matsala ka samu, iyalinka ya kamata ka koya wa hankali. Ranar da kasuwa take tafiya ake cin riba, sai ka dinga abinci da nama har da man shanu. Ranar da kasuwanci ya tsaya ba a cin riba, to idan ka ci gaba da cin man shanu da kaji, to uwar kuɗi kake ci. Sai ka ce wa iyalanka ba fa ciniki yanzu, an rage nama, an rage nama, an rage mai, a ci haka yadda ya samu, sai abubuwa sun ɗaga. Na ce to ba ku a lissafi. Za ka wani yake fa wata shekara sai ya je umara, kuma wadan ka zage shi, sai za ce wani shekara ko ya faɗi ne, kwana biyu mu gan shi a Maka ba, me yake faruwa ne? Shi yasa sai ya faɗa kwata, da haka sai ya ci bashi ya yi rigima dan ya je kawai a gan shi cewa yana nan a tsaye fa. In juwa, in juwa, wai sa ka wace sai ka je ka yi umara ɗaya, ka yi haji ɗaya, ka sauke nauyi, Allah ba zai ƙara tambayar ka haji da umara ba haka mutu. Wannan kuɗin nawa ne? Dubu nawa ne ake ɗiba a yi wannan aikin da su? Mutum nawa za ka ceta? Wanda nake ba da misali da safe, wani ya ce ga kuɗin zai tafi, ya zo ya fasa tafiyar, aka haɗa kuɗin biza, aka haɗa kuɗin tiket, aka haɗa kuɗin guzurin, sai gashi an sai shinkafa sama da buhu 30, an sai masara, an sai abin nan sukari, an sai madara, ya raba wa maƙotansa iyafan abin da zai je umara da shi shi kadai, ya raba maƙotansa, ya ce har kunya yake jin ya fito za a yi sallah. An ga alhaji barka da zuwa, alhaji barka da alhaji, ya alhamdulillah. Ya ceci dubban mutane da kuɗin da zai je umara shi kadai. Shi yasa ni malami yake cewa inqazul jiya aula min alhajj wal umra tatawwu'an. Ceto masu jin yunwa da masu fatara yafi ka je kai haji kai umarar da ba ta wajibi ba. Saboda ba abin alfahari ba ne, ba duk sayar shekara sai na je ba ne, ba da sai a ce na faɗa kwata ba ne. Yaran unguwa ku kira mutum uku waɗanda jarabawa su ta yi kyau, ka taimaka musu je su registration. In suka tashi har abada ba za su manta da kai ba. Zai ce wane ne ya taimaka min lokacin karatu na, baka sa abin da Allah zai mai da shi ba. Wani kaɗan yake buƙata a sai tashi, sai kaga ya tashi, sai ga Allah ya masa arziki, ya zama ya amfani al'umma. Wata rana wata makaranta ta secondary private ce, sai aka kori wani yaro. To akwai wata mata baka America da ta musulunta, tana nan garin Kano ne. Akwai shi wannan yaron, duk sanda suka taso da makaranta takan haɗa su da ɗanta tana musu lesson a gida. Sai ran nan ta ga ɗanta ya dawo babu wannan yaron, sai ta tambaya ina abokinka? Sai ce ai babansa ne bai biya kuɗin makaranta ba aka kore shi. Sai wannan ba Amurkiyar ta zo makarantar, ta ce kuma haukata ne, yaro mai zaka'i wannan ai ba a korarsa, ko babansa bai biya kuɗin makaranta ba ai ba na babansa ba ne. Ta ce ai ɗa wani kake haifawa, kai kuma wani ya haifa ma. Duk wanda ya ce sai ya ci morar ƴaƴansa gaba ɗaya ƙarya yake yi in dai da ransa ne. Wasu za ka haifa lokacin ka tsufa ko ka mutu, su kuma sun kawo ƙarfi, abin da za su wa wasu za su wa alherin kai su ma addu'a. Ta ce ai ɗa mai ƙoƙari ba a korarsa, saboda ba na ubansa ba ne, na al'umma ne. Ta ce ku malaman, suka ce ai ƙa'ida ce, to ku malaman tunda kun san amfaninsa ku ciccira albashinku ku biya masa mana. Shi ma ya gane cewa lokacin da nake da ƙoƙari babana ya gaza, al'umma ce ta taimaka min na karatu. Zai wulaƙanta al'umma? Za a zo mana taimako ya ƙi? Zai ƙi yin aikin alheri saboda ya san shi ma an masa. Amma yanzu kun san mafi yawa mutanen da muke ta cewa su alheri suka ƙi, su suka je suka nema abin su, ba wanda ya taimaka musu. Mutum ya zo unguwa an tsane shi, ya buga nan ba mai sansa, ya yi fushi, ya je ya shiga soja har ya kai babba. Wai sai ka ga manya kuma zuwa yanka ya ina ku masa komai ba. Shi yasa ake so masallaci ya dawo da ransa. Dr. Muhammad Lawan mun haɗu da shi a taron da aka yi a Mali kwanan nan, shi ya rubuta littafin Kaifa Nu'idu lil Masjid Makanatahu. Yace masallaci ba gurin ai sallah a watse ba ne, guri ne da dole sai an masa kwamiti huɗu. Akwai kwamitin ilimi, Kun san ai ana karatun majalisi na kitabut tauhid, ana na risala, amma ba a yi na geography. Saboda me? Me yasa ba a majalisin geography? Ba wanda iya geography, ba masu son su iya geography. Me yasa ba a yin majalisin English da maths? A ce duk bayan magariba wanda yake son ya ci jaraba bai iya turanci ba, ga professor wani, shi kullun da shi ake sallah, ya buɗe majalisin turanci. Me son ya koyi turanci ya zo, ana yi a arha a masallaci. Shi ba a masa majalisi? Dan me? Ba a buƙatar sa. Asabar da Lahadi wani ba zai zo ya tara ƴaƴanmu a ga kwasa-kwasan da suke faɗuwa bai dinga ba su kyauta yadda muke ba ku kitabun tauhidi kyauta? Ko shi ba buƙatar sa? To haka masallaci shi zai sa wannan, sai ya duba ga matasan unguwan nan nawa ne gaba ɗaya, ko a zo musu a yi musu rijista a masallaci. Nawa suka gama karatu, nawa ne suke yi, nawa ne ba su fara ba, me yasa ba su fara ba, me yasa ba sa yi? Sai a kirawo su masallaci ya musu gata, ya mai da su makaranta. Ya ce masallacin unguwarmu ne ya ɗauki nauyi na har na digiri na ɗaya, na biyu, na uku. Ba zai zo ya riƙe masallaci ba? Ranar da taimako ya tashi aka rubuta masa aka ce a zo a taimaka masallaci, ba zai ba? Saboda masallaci ne ya fara raya shi kafin ya raya masallaci. Yace kwamiti na biyu a yi kwamitin marayu da marasa aure, katun unguwa da suke kwana a shago ɗin nan, a tattaro su a da su masallaci. A ce to kai yanzu gashi kana ta da kai da garwa, kana lulluɓa da buhun algarara, dawo masallaci, zo nan, ba wai a nan zaka dinga kwana ba. Yaya, me ake ciki? Ai wallahi ya shafa ki, wallahi ba sana'a. To kai waye tela a nan? Waye kafinta a nan? Waye mai ai sana'a walda a nan? Waye mai kaza a nan? Waye ke son ƙarin yaro? Masallaci zai haɗa ka da waɗannan biyu ka koya musu sana'a. Idan maka aure ba ka da sana'a, sai ka koro mata ka ce ka sake ta saki uku, kuma ka zo ka haɗa matsala. To sai a koya masa sana'a, sai ka ga al'umma ta rayu. Yace to masallaci ya wannan. Kwamiti na uku, masallaci yayi kwamiti na sulhu na mutanen unguwa. A samu dattijai da liman da dattijan unguwa. Duk wata matsala in ta faru ba sai an je gaban 'yan sanda ba, a zo masallaci. Miji da mata suka yi rigima, a zo masallaci. Makoci da makoci ya ce in dararansa yana tsayar da ruwa, ku zo masallaci, ba ya ka kira dan sanda ba. Kai ya aka yi alaji kai in dararo yake tsayar da ruwa a gidansa? Ya ce wallahi kuskure ne. To liman ya ce da Allah a gyara da mutanen unguwa. Ai kaga wannan haka ce ta mutunci. Ya ce gaskiya ne, insha Allah gobe za a gyara. Shikenan, wa aslihu za ta bainiko. Wannan kwamiti. Sannan kwamiti na huɗu na kuɗi, kwamitin kuɗi, su ce musu za a yi ku je ku samo wa masallaci kuɗi. Daga yau an daina ɗaga hula, an daina bara. Duk duniya ba inda ake wa addini bara sai musulmi. Duk addinin duniya masu Buda ma ba sa bara, suna da kuɗin da suke ciyar da addinin Buda gaba. Ƙasar da take bauta wa saniya, saniya a ce wai yau ta kai tattalin arzikinta in baka da lafiya sai an kai ka Indiya. Saniya za ka ga profesa likita in ba zai maka tiyata sai ya je gindin saniya ce ta bashi sa'a. Wai har mai bauta saniya fi ka hankalin da zai gyara ƙasarsa, wai a ce yanzu kai kake ɗaukan mara lafiya, gwamnati ta biya ba kuɗi a tafi Indiya. Wannan ba abin takaici ba ne, abin takaici ne. Suna ka waɗannan abubuwan duk za mu iya gyara su. A zo a duba cewa to yanzu a unguwar nan akwai 'yan mata waɗanda suka gama sakandire kuma kowace tana da credit 5. An zo za a yi midwifery ko za a school of nursing, ya kamata mu tura 'ya'yanmu. Unguwa ma biyar akalla akwai ta unguwa. Duk wannan masallaci aikin masallaci ne, ba sallah ake a watse ba. Masallaci rayuwa ce gaba ɗayanta. In ka duba cikin Sahihul Bukhari, ka ɗauko Kitabul Masajid, wallahi in ka ga abubuwan da ya zubo akan masallaci za ka yi mamaki. Abuwab ɗin kawai za ka karanta, ba hadisan ba. Babun sulhu a masallaci, babun arne ya shigo masallaci, ana shigo da arne masallaci, kawai ka san da wannan ba. Babun ayi kaza, babun kwana a masallaci, babun wanda ya rasa gida ya zo masallaci ya kwana, kuma zai ɗau takalmin mutane da safe ba. Na taɓa wani masala aka ce kwanta a masallaci da daddare nan naɗe da duma ta masallaci ya ɗora aka sai ka ce ina zuwa, ya ce wai wankewa zai. Ai musibar kenan. In talauci ya talauci, Allah ma sata ake mar. Wani ya zo da abokinsa daga Ingila suka shiga masallaci, sai ya gama kirfon da mukulli, inji da mukulli, agogo da mukulli. Ya ce me yake faruwa ne? Ya ce a ai saboda, ya ce a yo me sai a masallaci an kulla agogo an sa katon mukulli, an kulla makirfo an sa katon mukulli. Ce a me yake faruwa ne? Kayan Allah ne wannan fa. Ya ce ai an san na Allah ne wai dai saboda security ba.
Yusuf Qardawi a cikin littafinsa na Ainal Khalal, ita wani malami ya je muhadara aka yi ta kuka, sai duba bai ga takalminsa ba. Ya kalli fuska kowa ya ga kowa kuka yake. Yace to jama'a duk kuka kuke, na rasa wanda ya ɗaukar min takalmi. Shi ma wanda ya ɗau takalmin ya shiga masu kuka. Tuna musifa ce, musifa ce. Sai da aka yan uwa, in ba sana'a, ba kasuwanci, ba dogaro da kai, ka yadda da ƙasƙancin sana'a ya fi ka ɗau ƙasƙancin roƙo. Babanka wanzami ne yana yawo da zabirarsa, kai yanzu ka yi sakandire yaka ce baba ai mu kama kanti, mu ɗan gyara gurin, ai wani hoton wani kai haka an murguɗe shi haka, a ɗan samu gilas a sa. Ya ce gaskiya yaro, sai mu dinga mutane aski a gurin. Ran na ana wani majalisi na ce wa iya aski, wani ya ɗaga hannu, na ce to duk wanda suke nan gurin su dinga zuwa na musu aski. Aka duba kawuna wajen 400, na ce kaga na samo maka jari, to zan baka yaro biyu ka koya musu. Na ce duk wanda bai aski a gurinsa ba sai na tsini wa kan nan naku. So muke mu raya shi, shi kuma ya raya masallaci. Ni ma na je min aski, na ce kowa dinga zuwa aski gurinsa. Yanzu har sun kama katon guri, har ya ɗauki yara uku yana koya musu aski. Na ce a dinga aski a gurinsa. Na ce waye tela, wani ya ɗaga hannu, na ce to za mu baka mutum ɗaya ka koya masa, mu kuma za mu ranta masa kuɗi ya sai keke dinga biyan mu, in ya biya mu keken ya zama nasa, ba riba ba komai. Nawa aka siyo keke? 12,000. To duk wata ka 1,000, shekara ka biya, sai mu ba wani shi ma ya sai keke. Dan Allah wannan ba zai zo masallaci ya sallah da wuri ba? Idan masallaci ya ce ana neman taimako ba zai kawo ba? So da ya san masallaci ya bashi kafin ya karɓa a hannunsa. To wannan haka al'umma take rayuwa. Sai kaga an samu arziki, an samu ilimi, an samu rayuwa ta yi kyau. In kuka kula addinin ma gaba ɗayansa kuɗi ne ai duka kuɗi ne. Neman ilimi sai da kuɗi. Da wani malam ya ce ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa umbika amma jamu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazun wa dole zamani. Wani ya ce kullu sayd fi jawfil fara. Ai jaka kuɗin ita ce muhimmiya. Akwai wani yana da irshadu ustazun din, yana da kaza, amma kuɗin da zai sai littafi ya ci abinci babu, dole ya bar makarantar. Kun ga yana da alaka da kuɗi. Sallah kuwa akwai sakina, akwai dumanina. Sakina da dumanina tana buƙatan ci, tana buƙatan sha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tada iqama aka kawo abinci ka ai sallah sai an ci abinci. Idza uqimatus sala, ha wa me wa hadara al asha fabda'u bil isha ko bil asha, bil fatahi aw bil kasari, bil asha, a fara cin abincin. Ita la salata bi hadarati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al akhbasani. Al mudafa'a yana tunkudowa kana tunkudowa, ka ce to ka tsaya kai bayan gida, kai bawali, kai tsarki, ka ci abinci, ka nutsu, sai ka zo ka shiga sallah. A nutse kenan. Kun ga shi yana da alaka shi ma da wani abu. An ce ka sa riga ka kai sallah tsirara, riga ruwanta ake daga sama sai ka siya. Azumi akwai sahur, akwai buɗe baki, shi ma sai ake. Balle zakka da haji wanda tsaba kuɗi ne dama. Ibada badaniya maliya, tun da kai niyya harama haji kake kashe kuɗi, haka je ka dawo. Da kun ga ashe musulunci addini ne na wato ƙarfin arziki, na tattalin arziki da imani, a haɗa aƙida da ilimi da saƙafa da kuma tattalin arziki mai ƙwari. Lalle ba mu da tattalin arziki za mu ga ƙasƙanci, a ce mu ne jahilai, mu ne talakawa, mu ne mutsiyata, ta ba daidai ba ne wannan. Aljahalu wal faqr wa zulmu duk sanda ya mamaye al'umma to ba ta ci gaba. A ce ga zalunci, ga talauci, ga jahilci, to sai kafirci kawai ya rage matso kusa. Saboda haka muna fata Allah ya ƙarfafa zukatanmu. Duk wanda yake da sana'a ya kamata ya inganta ta. Duk sana'ar da kake yi wacce kake jin bai kamata ka yi ta ba, zan kawo maka sahabbai sama da 10 da suke irin ta. Akwai littafi musamman da aka yi akan sana'o'in zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har yankan farcen nan akwai mai biyan sa ake, akwai mai aski ya zo wa Annabi aski, akwai mahauta. Wata ran na taɓa yin lanta akan kawai sana'ar mahauta, saboda an dinga cewa wai karnukan lahira ne, wanda yake sai da nama kare zai tashi ranar alkiyama. Shine ce ba kare ba ne, a cikin sahabbai akwai masu wannan sana'ar. Kuma annabi wanda aka ce wa ja'a bi ijlin hanis, ya aka yi aka samu ijilin hanis ba tare da an fede shi ba? Sadaka ba wani abu na kaskanci, gyara shi ake yi, a inganta shi, a mai da shi na zamani, a samu hanyar da za a dinga ci ana sha ana taimakon addini. Sadaka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta aƙidar mu ta zamo irin wacce Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Muna fata Allah ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani. Wannan masallaci ya yi kyau, haka ya kamata ya zauna kuma dindindin. Kullum a wanke shi tas, a share shi, a fesa mata turare, a ɗauki kilina musamman mai wannan aikin, ana biyansa duk wata. Banɗakai a dinga, kun san mu ƙazantar mu tana banɗaki, to sai an gyara banɗaki, yana buƙatar ruwa awa 24, ruwa yana circulating. Akwai buƙatar wuta, duk wanda ya mutu a canza wani, kuma a dinga masa fenti duk lokaci. Wannan kafi a dinga kwashe shi duk wata ɗaya, ana zuwa ana wanke shi a da shi. Shine zaka zo ka sauke gwiwarka baka ga tayi alamar shati ba, dan ƙazanta takan kori mutane daga masallaci. A kakkawo tushu a ajiye, yadda mutum in ya ji tari ko ya ji abin nan sai ya tofa a ciki, ya shafe sa a jihu, ya fita ya wurga a waje. Ba a aje kuttu a masallaci, dan ka aje kuttu sai ka fita ƙazantar kanana. Na taɓa lacca akan wannan kuttun na masallaci, na faɗi hatsarinsa da bala'in da yake ja al'umma. Don manzo Allah ce in kaga ƙazanta ka fidda ita daga masallaci. Ya ma ga majina ya ta fushi har ya zo ya kankare, ya ce face majina laifi ne, ka fara ka daga laifin sai ka kankare ta. To zaka ga mutane sun aji kuttu, ana ta tofa majina, ana tofa miyau, kuma a fita a bashi a masallaci, yayi tawari masallacin. Kaga mutane sun gyara gidansu, sun ma fenti, sun yi kyau, amma masallacin Allah ka gan shi dukun dukun ba kyan gani. To wannan masallacin naku gaskiya Allah saka muku da alheri, yayi kyau wallahi sosai. Saboda haka sai aikin ci gaba da raya shi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki masu taimakon addini. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Da Allah ku dan yi haƙuri mu karasa, ba za mu tsawaita ban ba ku manta ba ko a farko mun faɗa ko a dan yi haƙuri mun sa ku wanda suke nesa, amma da Allah dan yi haƙuri. Za mu taƙaice ko in ce mu dunkule kawai zaman tamu ce gaba ɗaya ba tare da sake tsawaitawa ba. Kusan malam ya fara taɓo wani ɓangaren, musamman maganan masallaci, ya shigo shi da kansa, tare da cewa ga masallaci kowa ya gani dai zai fata alkhairi. Akwai sama da ba a gama ba, tunda ba a cikinsa muke ba, to ba zai bayyana mana mu gan shi ba. Amma dai musamman zuwan Ramadan ina ga muka taimaka zai ƙara ƙarfafan ladan mu ya ninku akan abin nan. To malam dana za a fara zagawa don neman taimako kafin malam ya bayani shi da kanshi akan abin nan din saboda yanayin lokaci. Sannan na biyu, da Allah an daɗe kusan duk kusan muhadaran da wani malami zai zo yayi, ni da yawanci ni zan gabatar kun karanta tambaya sai an turo da irin wannan takardan ko makamanciyarta, sai dai kawai dan ba muhallinta ba ne sai a aje. Amma yawan abin ya sa Allah dai kawai za mu maganan shi a taƙaice so ɗaya, kuma daga yawan Allah da ba mu sake komawa ta kanta. Shine magana African Time da wasu ke rubutowa. Akwai wani da ya rubuto ya kausasa harshe matsanancin kausasawa ta yadda babu kalma ɗaya ta tarbiyya da ya ambata a cikin maganan shi. Dan me yasa an ce za a fara muhadaran nan ƙarfe 8 ba a fara ba sai ƙarfe kaza, ya kamata mu ji tsoron Allah mai kaza da sauransu. Ina rantsuwa da Allah, dalilin da ya hana fara abun nan akan lokaci, in kana da hankali da za a faɗa maka, mu ma ɗauka haka a saurara da Allah, sai ka zaɓi malam ya fasa muhadarar nan ya tsaya don wancan dalilin, dan abu ne wanda zai amfane ka ma kai kana gida baka ma sa ana maka ba. Kuma wannan kalmomin ba su ɗauki tarbiyya ba, ba tsarkake malam muke ba, la nuzaki ala Allah ahadan, amma wallahi tsawon lokacin da ya ɗauka a yau bai ci abinci ba har zuwa yanzu da muke magana, in kai ne da wuya ka iya ɗauka, kuma saboda kai ya shiga wannan yanayi. Amma mutane ba mu da ladabi, mu da muke kirarin sunna ya kamata mu ne za a koyi tarbiyya wurin mu. Dan girman Allah mu kiyaye irin waɗannan. Muna kyautata mu wanda ya rubuta da kyakkyawan niyya yayi, amma dai usulubi ne dan Allah a gyara. Allah ya cire mu gaba ɗaya. Sai abu na gaba shine akwai waɗanda sun ta rubutowa neman addu'a, neman addu'a. Daga cikin su gaskiya akwai wanda yake cikin wani yini mai ban tausayi, za mu so malam ya haɗa gaba ɗaya don Allah, duk da ba mu san shi ba mu ma, amma dai yanayin shi gaskiya akwai ban tausayi. Ya ce ya shiga ciwon na damuwa da waswasi kusan tsawon shekara 6, wanda tunanuka da waswasan da yake yi ma ba su da alaka da musulunci. Yana jin tsoro haka, yana riko da azkar, amma har yanzu dai Allah bai yaye masa wannan ba. A malam tambaya ɗaya za mu yi, na game reshe biyu daga ita kawai Malam Muhammad Bello Al-Adamawi Abu Subai'a zai rufe mana zaman da addu'a. Sauran tambayoyin nan ba fasa su muka yi ba, karatun malam na gobe insha Allahu Ko da an rubuta tambaya a wurin, sai mun gwama su da waɗannan mun ga muhimmancin su. Da akwai tambayoyi masu fa'ida, in ba su kai waɗannan muhimmanci ba za mu ije su mu amsa waɗannan. Saboda haka za mu iya bibiyar CD idan an gama wannan muhadarar, mutum zai iya jin tambayar ta fito a karatun gobe ko ba a yau ba. Malam, shi tambayan da wannan yake yana cewa da Allah malam, mutum ne yake fuskan yana da kwaɗayin ya taimaka ma addinin musulunci ta hanyar karantarwa daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da shi na karatu, to amma yana fuskantar matsala ta fuskar sana'ansa. Shin ya halasta ya saki wannan karantarwan ya je don ya inganta sana'ansa? Wannan ya halasta a musulunci?
To, bai halatta ya bar sana'arsa saboda karatu, ko bai halatta ya bar karantawa ba saboda sana'arsa. To ya za a yi haɗa biyun? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka suka yi. Akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari na Sayyidina Umar da yake da makoci, suna kwaɗayin su zauna gaban Annabi su karatu, kuma suna kwaɗayin su ci da iyalan su samu abin da za su ci. Sai ce to ma haɗa jarin guri guda, kai ka zauna a kasuwa yau, ni kuma in je gaban Annabi. Da yamma sai ka zo da abin da aka samu na riba, ni kuma in zo maka da abin da aka samu na karatu. Ya yau me ya kasuwa yau? An ci kaza, to ba ni nawa rabon. Kai fa ya makaranta yau? Hadisi huɗu aka faɗa, to ga mun su in ji kaza da kaza, to masha Allah. Kaga ba a bar karatun ba, ba a bar sana'ar ba. Akwai cikin Riyadu Salihin ma wani da ya ɗau nauyin dan uwansa ya ce kai ka zauna a makaranta, ni ina zuwa kasuwa sai in dinga taimaka ma. Ba laifi wani ya ce ya ga wani mai himmar karatu kuma yana da hasken, ya ce yi zaman ka a makaranta, ni kuma in dinga taimaka maka har ka kai lokacin da za ka yi karatu mai zurfi. Yana cikin yin haka sai shedan ya sa mai waswasi, yake ga kamar wannan aikin da yake kamar ma wahala yake ta yi da wancan. Sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan uwana kullun yana gaban ka yana karatu, ni kuma ni nake sana'a nake ci da shi. Sai manzon Allah ya bashi amsa ya ce la'allaka turzaqa bihi, mai yiwa saboda shi ma Allah yake maka arziki. So da kan kana ɗaukar nauyin wani ba laifi, amma dai ni ba zan ce ka bar sana'a ba dan tana da muhimmanci, ko ba zan ce ka ban karantawa ba dan ban san adadin mutanen da suke amfanuwa da karantarwanka ba, ko musamman yanzu da ake da ƙarancin masu karantarwa, sai ka shiga wani yankin ka ga cewa ma a duk abin nan da ake ashe ma bai kai wani guri ba, musamman ƙauyuka da cikin wato karkara da wasu gurare da ba sa iya jin CD, ba masu da wuta, ba masu da rediyo, ba sa iya karanta jarida, ba abin da suke so sai ka je da kanka ka musu wa'azi. To kaga akwai bukatan duk mai karantawa, tunda dama shi karatu har abada ne, karantawa ma har abada ce, ka karanta ka karanta har abada. Karatu ba a gama shi, duk wanda ya gama karatu to ya shiga matsala. Kai ta nema kana bayarwa, kana nema kana nema kana karawa, kada ka tsaya da nema, dan wasu suka ji daɗin karantarwa sai su rinjayar da ita, kuma su akan su su je su ƙaru. To wannan sai ka ga manya-manyan kusakurai suna bayyana a cikin karantarwarsu saboda an yi nisa cikin wasu abubuwa, ko an ƙure iya abin da suka shina sai su shigar da dabara, kaga abin ba yadda ya kamata a yi shi ba. To da haka kada mutum ya yi rauni wajen nema, ka kuma ya rauni wajen bayarwa, kuma ka ci gaba da yin sana'a ka. In ka samu wani amintacce da za ku haɗa kai da shi, ku dinga sana'ar, ko wata rana i zauna ma wata ran ka zauna, ya zama dai ka haɗa biyun. Domin malamin da ba shi da sana'a shi ma yana cikin matsala. Duk yanzu da ake wulaƙanta malamai ake ta tattaka su, ai rashin sana'a ne. Akwai wanda yake cewa sai an kawo maka malamai tirela biyu, ni na nan da su yan 10,000 10,000 da yan 5,000 5,000. Yake ga wani wai yana neman malamai, suka ce su ba su zo bai ce kada Allah ƙyale su, ni zan kawo maka tirela biyu, 5,000 5,000 zan aika musu, ka ga rawanin su ya cika nan gurin. Wani wulakanci ne. To ya zama malami yana da sana'a. Kwanan nan wata kissa ta faru a wata unguwa a Kurna. Wani yana karantar da mutane, yana musu sallah, sai wani ya kawo abin nan a masara kwano 20, da ya zo sai ba liman, ya shiru bai ce kala ba. Kai kuma liman da kaga kwanon masara 20 ya samu sai ka kai gida, aka je aka ta sarrafawa. Sai kwamitin masallaci suka ce wai na masallaci ne ba na liman ba ne. Ina aka ce liman, liman ka san ni shugaban kwamitin ma sai na malamin liman ya ce Alaji ina kwanon masara da aka baka 20? Yace na kai gida. Ba na masallaci ba ne? Yace a bai ce min na masallaci ba ne. Sai da mutumin ya zo aka tambaye shi, masallaci ka ba masara ko liman? Yace ha ba masallacin me, liman na ba. Ai liman ya fi masallacin, ai raya liman ya fi raya masallaci. Baka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba? Abdullahi bin Umar yana kewaye Ka'aba, ce Ka'aba kina da girma, amma mumin ya fi ki girma a wajen Allah. Sai ka hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a kashe mumini ƙara a rushe Ka'aba. Mumini ya fi Ka'aba a wajen Allah.
Sai da liman ya fi masallaci. To shine liman ya fushi da aka ce masara tasa ce, da azahar tai bai zo sallah ba. Aka haɗu ana ta waiwaya ina liman, ina liman, ƙarshe aka sa wani ya sallah. La'asar tai ba a ga liman ba, har dai magariba da isha wannan wunin kan ba a ga liman ba. Da asuba sai aka ga liman a baya, aka ce bismillah, ya ce a bismillah bismillah. Ga ce ya ce na sauka, na samu wani zai dinga bani doya ina kasa ina siyarwa, tunda bani da sana'a kuke wulaƙanta ni, ni ma na koma mamu, ku nemi wani limamin, tunda ba wata falala da ta nuna sallar liman ta fi ta mamu. Ba hadisi ko ɗaya sahihi da ya ce sallar liman yana da ƙari akan ta mamu. In mamu ya fi ikhlasi ma sai ya fi limamin lada. Ta saboda haka na sauka. Kun ga rashin sana'a ya jawo. Yace to ya samu sana'a, wani zai dinga bashi doya, shi ma zai dinga kasa, sai an tada iqama sai ya rufe doyarsa ya zo shi ma ya saka samu assalamu alaikum, ya koma kan doyarsa, ba shikenan ba. To saboda haka na karfafe ka ka ci gaba da sana'arka da kuma neman iliminka da karantarwa. Na me? Wai wannan masallaci yake neman taimako? To wa zai ba da taimako? Waye kama da wanda zai ba da taimako a nan? Za ku ba da taimako a wannan masallaci? Ok, a sama akwai aiki? A eh, lalle a kawo kuɗi. Jama'a fito da kuɗi. Kun sani ba na cewa fito da kuɗi sai na fara fitowa da kuɗi. Ganawa. Da haka kowa kun san sai ya ba da kuɗi wallahi. Wanda bai bayar ba to ya sani. Wanda bai bayar ba na bayan masa a nan. Na sa shi a nawa. In an ce masallaci yana son kuɗi, ya sa ake cewa ai sana'ar dan a ba masallaci. Kowa ko ₦5 kakka bari a ce roban nan ta wuce ka baka saka wani abu ba, sai dai in baka da shi to sai ka shiga cikin nawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin a gama karɓar neman taimako, yana ga bari mu amfani da damar mu ƙari da malam koda da tambaya ɗaya. Wato akwai ta matsala malam da take yawan yawo musamman a cikin garin nan dai, ta wasu nau'in 'yan kasuwa da ake kiransu da suna 'yan sambo a wani wurin ko makamancin wannan. Ɗabi'ansu shine idan mutum ya zo siyayya a kasuwa sai su tarbe shi tun daga wajen kasuwa ko kafin isuwa shago, su ba su da shago. Za su kawo shi rumfan mai sana'a su siyar mai da kaya, su ɗaura riba akan asalin kuɗin da shi mai kayan yake saidawa, amma an tashi za a biya shi wannan mai rumfan ne. Idan ya tafi, shi wanda ya siya kayan ya tafi, sai su dawo sai a cire musu wannan abun da su suka ɗaura akan wancan. To a nan na farko shine hukuncin wannan a musulunci, sannan kuma shin shi ne shagon da ya ba da dama aka yi haka shi ma yana da laifi?
To wannan kasuwar Sabon Gari sun sa na taɓa musu rubutu, shi ake kira bai umalaysa indaka. Naha Rasulullahi an bai umalaysa indaka. Akan wannan hadisin muka yi magana akan wannan wanda ba shi da rumfa, ba mai siye ba ne ba mai siyarwa ba ne, kuma ya shigo da kansa kasuwa, ba dillali ba ne ko ba bashi aka ya siyar ba. To wannan akwai matsala, mun kasa shi wajen kashi 6 gwargwado da malamai suka kasa irin wannan. Wanda ya fi muni shine wanda ya faɗa, wanda mutum zai zo ya hana mai siye ya ga mai siyarwa. Me kake so? Kaza akwai, nawa kaza, sai ya ɗauke shi ya kai shi. Har ma akwai masu shagon da za su je su aje ka, su kawo maka fura da lemo, kai ta shan fura shi a cikin kuɗinka kake sha. Saboda haka a kasuwar ana sai da shi 5,000, sai su ce maka 6,000 ne, ka tsaya za mu kawo ma. Sai su je wajen shi ko mai kayan su ce ga wani ya zo yana son kaya, amma ya ce a 5,000 ɗin ma sai an masa ragi, amma fa zai siya da yawa, kwastoma ne. Sai ce to shikenan an rage ma 200. Kaga ya samu rage a can, ya samu ƙari a can. Sai ya karɓo kuɗin wancan, sai ya ɗauke wannan 1,200 ya kama wannan, sai kuma ya koma wajen wancan, sai ya ce ai bai bani ko kwabo ba, ya kamata ka ɗan yi min kaza. Saboda haka sai kaga ya samu wajen so 4. Wata rana ma ake gaya mana a kasuwar Dawanau, wata ce mafi girman kasuwar da ake sayar da hatsi a Afirka ta Yamma. Suna wannan, sai ka zo ka aje hatsi daga nan, amma kafin ya zo hannun mai siyarwa, wannan sai zo ya ce na siya hatsin nan, bai da kokwabo. So ni shi ma zo ce na siya ni ma, nawa? 1,000. To ni na siya 1,000. Shi kuma sai wani ya zo ce 1,100, wani ya ce 1,200, 1,300. Kafin ya kai kan wanda zai ba da kuɗi ya koma 2,000. In aka ba wannan 2,000 sai ya ɗau nasa ya ba wannan, ya ɗau nasa ya ba wannan, ya ɗau nasa ya ba wannan, ya ɗau nasa.
Sai ka ga wannan rata da aka samu da rara tsakanin mai siye da mai siyawa da ba a basu sun haɗu ba, sai ka ga rara ta wajen 1000 ta fita. Su kuma sana'a su kenan, ba rumfa, ba abin siye, ba abin siyarwa. Sun raba mai siye da mai siyarwa kasu ga juna. Ta haka suke samun abin da za su ci da iyalansu, su biya yansu kuɗin makaranta. To wannan akwai hadisai da yawa da suka hana haka. Saboda haka in kana son kai wannan, sai dai ka je ka karɓo bashi a rumfar ka, kawo rumfar ka ajiye, ko kuma shi mai kayan ya sa ka dillali, ka kira mai siye ka haɗa suka koma gefe. Wannan yana so zai sai kaya, ni na kawo maka shi, sai baka sallamar ka kawo masa kwastoma, amma ba ruwanka da nawa zai siya nawa zai siyar, kaka shiga tsakaninsu. Ko ya ɗauki kayan ya baka ya ce ungo wannan a 1000 ɗaya, duk yadda ka siyar na baka, amma ka kawo min 1000, ya zama halal duk abin da ka samu. Ko ya ce siyar da shi 1000 zan baka 100 100. To in ka je ka siyar 1000 sai baka 100 100, kayi dillanci, wannan ma halal ne. Amma surar da aka faɗa, wannan surar ba malamin ko saɓanin mazhaba babu akan halaccin akan haramcin wannan. Malamai duka ba su yadda ba, don wannan asalin abin da ke ɗaga farashin kaya kenan. In har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana talaqqin rukban, mutum ya taho da kaya, Annabi ya ce kada a tare shi, yace ku ban mutane a cikin gafalarsu, Allah ya azurta shashin su da shashi. Kayan da ya taso daga ƙauye ya fi arha, in ya shigo birni aka bar ɗan ƙauye ya siyar, wanda ake ga an daki hancinsa, amma kaya zai sauko. Saboda shi dama daga gona yake kai tsaye ya kawo birni, ba asara zai ba, sai ka ga yayi arha. Amma zauna kawo in siyan maka da ki hancinka, ni dan birni ne, na san farashin abin, sai ka ga bambancin farashin a ƙauye da bambancin farashin a birni ya zama ɗaya. To duk waɗannan 'yan kayi nayi mu muke kiransu a Kano kayi nayi, su suke ɗaga farashin kaya. Wannan ba sana'a bace. Wanda yake wannan ƙara ma ya fara tunani, sai an samu lokaci a faɗaɗa abin, yana da faɗi sosai, sai wata ran insha Allah mun samu lokaci sai a faɗaɗa shi.
Allah ya saka malam da alkhairi. Gaba ta ƙarshe sanarwa ne, sun rufewa da addu'a. Insha Allah kamar da kuka sani, gobe ne malam zai mana muhadara ta ban kwana a wannan zuwa insha Allah. Kuma wurin da za a yi wannan muhadara shine masallacin Kandam da ke unguwar Kanawa da ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu gobe. Sannan akwai wani mai mashin jincen wanda aka ce da ina jin jane da ash da take da ta nan wurin masallaci, kai ɗauka an sace ne, ya rufe hanya, yan agaji sun maida ta ta gaban masallaci, an tashi sai je ta gaba ya ɗauki mashin ɗinsa. Ina ga zan kirayi to masu kaset su an ce su rinka ƙoƙarin yin na rediyo da akwai da suke koken ba su da CD. Malam Muhammad Bello Al-Adamawi ina sai rufe mana da addu'a insha Allah kuma mu takaita.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da huna wa tazawwaj wa raja ila ya baka labari ya zo Kano. Assalamu alaikum.